Manya-manyan sojojin ƙasar Isra'ila da kuma manya-manyan Mossad hankalinsu ya tashi sosai, they were shocked da yanda ƙasar Iran ta farfaɗo da high speed ballistic missile ɗinta, wato recovery, sun quickly recovering their high speed ballistic missile. Saboda a 2024 ƙasan Isra'ila ta kai hari 100 missiles, ta yi amfani da ta kai hari, ta using 100 missile wurin kai hari da industrial military production, wato inda ƙasan Iran take ƙera makami da kuma inda take ajiyan makami, because ƙasan Mossad agents sun yi calculating yau nawa ƙasan Iran take da shi, wato high speed ballistic missile, wato ballistic missile, makami mai linzami mai dogon zango, nawa take da shi. So sai ta kai hari production site ɗinta, ta kai hari tana tunanin cewa ta murƙushe shi, cewa zai ɗau shekara ɗaya, biyu zuwa uku kafin ƙasan Iran ta yi restoring ɗin shi. In 2025, idan kuka iya tunawa, June 2025, ƙasan Isra'ila ta ƙara kai hari ƙasan Iran. Ta ƙara kai hari ƙasan Iran, inda ta kai hari production site. Tana tunanin cewa ta yi laga-laga da production site ɗin shi, wato tana tunanin cewa makamin da ƙasan Iran take da shi, wato high speed ballistic missile, bai wuce 2600 ba. Kuma tana tunanin cewa shi ma ta rusa shi, ta yi dismantle ɗin shi. Wannan zai ɗauki lokaci kafin ƙasan Iran ta mallaki makami. Maza-maza ƙasan Iran sai ta yi restoring ɗin shi, sai ya zamana cewa tana da missile da yawa. Saboda the truth of the matter shine abokanan gaba, wato ƙasan America da Isra'ila, suna tunanin cewa sun san yawan missile da ƙasan Iran take da shi kuma nawa take yi, su sun sani. Su kuma ƙasan Iran, an yi hira da IRGC commander Mohammed Reza Naqdi, inda ɗan jaridan nan ya tambaye shi, ya ce masa, kana tunanin cewa how many missile kuke da shi? Sai ya ce the truth of the matter shine mu ba mu dogara akan missile ɗin ba, mun dogara akan aƙidanmu da kuma Allah. Understand? Sannan kuma yawan missile da muke da shi wanda muke harbawa ya fi wanda muke ƙerawa. Wato ya so ya bashi ansa ne saboda ya zo a matsayin agent na CIA da Mossad in disguise. Ya so ya bashi ansa, amma bai bashi ansan da yake so ba. Wato su suna calculating su gane cewa yawan missile da ƙasan Iran take da shi, ballistic missile da take da shi, wanda idan sun fara yaƙi da su, to missile ɗinsu zai ƙare su ci su da yaƙi. To kuma a zahiri Iran zai become unpredictable, sun rasa gane kansu, yawan missile da suke a rana, yawan yadda suke da shi. Ka san saboda dabarun yaƙi ba za ka fito ka ce ga abin da kake yi ba, saboda abokin gaba zai calculating abin da kake da shi ya gama da kai. So abin da yake faruwa kenan. In 2026, hiran nan da aka yi da ɗan jaridan BBC, ya tambaye shi cewa kafin a fara yaƙin nan, that is February 28, kuna da 3000 ballistic missile a rumbunku. Kana ganin nawa kuke da shi kuma a ina kuke ajiyewa? Sai ya tambaye shi ya ce the truth of the matter shine the Zionists, that is the Mossad da kuma CIA, suna so su san yawan makamai da muke da shi kuma a ina muke ajiye makamai. Mu ba mu dogara da makamai ba, kuma mun dogara da akan Allah ne. Kuma yawan makaman da muke yi, muke harbawa, ya fi wanda muke ƙerawa. Sannan kuma inda muke ajiye makamai, we do it in different ways. Ya ce ko kuna ajiyewa a underground ne? Yake tambayansa. Ya ce no. Ya ce we do it in different ways. They do it in different ways. Wannan ansan ya bada, kaga bai bada ansa ba. Ya ce muna yin shi a ko ta yaya, ko ta yaya. Kaga bai bashi ansa ba. It is left for him now ta ringa tunani, a'a underground ne, a'a ƙasa ne, a'a wani ƙasa ne. Ya bashi ya zama unpredictable. Yanzu ba su gane kanshi ba. Wato ba na sha gaya muku cewa duk wani ɗan jaridan da ga an tura shi daga Western media, because da IRGC sun riga da sun yanke hukuncin cewa ba za su ƙara yin tattaunawa da Western media jarida ba. To amma saboda Western media suna proscribing ɗin IRGC a matsayin 'yan ta'adda, sai suka ba da dama saboda kar su kalle su a matsayin mutane masu tsaurin cewa sun tsani Western media. No, sai suka ba su dama wannan karon zo su hira da su. Despite cewa sun ba su dama, amma tambayoyin da ya yi wa IRGC Commander Mohammed Reza ya nuna cewa tambaya ne wanda idan ya yi slip of tongue, ya yi kuskuren magana, to an tona asirin ƙasan Iran. Amma da yake he is very intelligent wurin ansa tambayan, bai samu ansan da yake nema ba.
Shi yasa Israelian Mossad officials da IDF officials, they were shocked cewa despite cewa sun yi attacking ɗin ƙasan Iran 30 times, amma har yanzu Iran sun yi rapidly restore na missile arsenal ɗinsu. Idan kuka iya tuna kwanakin baya, ƙasan Iran ta ce most of the missile storage da kuma missile production nasu, inda suke ƙera makami da kuma inda suke ajiyar makamin da aka yi attacking ɗin shi, sun yi restoring ɗin shi. Most of the missiles sun ɗauke shi daga gun wanda ya saura, wanda bai lalace ba, sun ɗauke shi sun kai shi underground city nasu, wato underground facility storage nasu. So yanzu abokanan gaba suna timing ne cewa a'a, shin ƙasar Iran tana da 500 missile, ballistic missile ne, ko 1000 take da shi? Saboda idan sun fara attacking ɗinsu, suna tunanin yaushe yaƙin zai dakata, because a wannan yaƙi, idan kuka iya tunawa, CENTCOM Commander Brad Cooper ya gana da Eyal Zamir, Chief of Staff na ƙasar Isra'ila, inda suka tattauna a ce cewa za su kai hari ƙasar Iran, amma suna neman taimakon ƙasar Isra'ila wurin striking ɗin ƙasar Iran. Wato suna so su yi coordinated attack, su kai hari su biyu su haɗa su kai hari ƙasar Iran. To amma abin da Isra'ila take tsoro shine how many ballistic missile ƙasar Iran take da shi, saboda idan ta kai hari ƙasar Iran, bata san yadda harin zai tsaya ba. Ba wai hitting kai je kai hitting ɗin ƙasar Iran sai ka dawo sai kai shiru Iran, a'a. Wannan karon Supreme Leader ya ce yaƙin su zai koma offensive. Wato yanzu ma ya bada umarnin cewa blockade da na US naval blockade da ƙasan, wato sojojin ruwan ƙasan Amerika da suka tare, take tare jirgin ƙasan Iran a Strait of Hormuz, wato nan Indian Ocean, inda suka tare Indian Gulf of Oman, suka tattare suna tare jiragen ƙasan Iran. Ya ba da dama yanzu a yi offensive, a je a kai musu hari. Ya ba da lokaci, in dai ba su daina ba, to a je a kai musu hari a gama da su, saboda ya ba da dama wa jiragen ruwan ƙasan Iran wanda suke sai da mai da gas da sauran kasuwanci su wuce. Allah sa mu dace.